Muna cikin tashin hankali, muna cikin tashin hankali.
Mun ji wani labari da ake shigo da shi cewa 'yan ta'adda suna harin, wai za su shigo Kano. Kun ga wannan wasu suna cewa AI ɗin nan da ya shigo, AI ne ko? Shi ma dujal ne. Kuma cikin ruwan sanyi yake yaƙi, yake kuma canza salon yaƙi. Yanzu duk bala'in nan ba da muke ciki a Najeriya, wallahi al'azim sharrin Yahudi ne. Wannan fa kidnapping da Boko Haram da duk wani abu da
Ya isa ya zo a nan bare yayi abin da yake yi gabacin Sokoto, ya isa ya zo a Akwa Ibom yayi abin da yake yi Zamfara.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Assalamu alaikum. Na kuma kun tashi lafiya? Muna cikin tashin hankali, muna cikin tashin hankali. Wallahi tallahi ranar Juma'a. Ranar Juma'a. Ranar Juma'a kidnapper sun shigo garinmu. Sun zo sun ɗauki babanmu, da su ɗauki babanmu. Ba su ga babanmu a gida ba, suka ɗauki yarinyar shi kanuwa na. Sun shiga gidan babana, da su ɗauki babana ba su gan shi ba. Suka ɗauki kanina ƙaramin yaro. Wallahi sun shiga sun ɗauke shi. Kuma kawai shi ba lafiya, ƙaramin yaro shekara 11. A nan Nunku, a Nasarawa State, a Nunku. Za ku ga ina yawan sa hoton shi, shine a baya na haka. Sun ɗauke shi suna buƙatar miliyan 20. Da kawunmu guda ɗaya, mutane uku kenan. Suna buƙatar 20 miliyan, miliyan 20. Yanzu nan ke na shigo gida kenan, duk ni ba na nan kuma ina Akwanga ne. Aka kira mu wai sun kira jiya sun harbe shi a kafa. Don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don girman Allah ku taimaka. Don Allah da Annabi ku taimaka mana. Don girman Allah ku taimaka mana da addu'a. Don girman Allah, yanzu mutane uku, kanuwa na ga ta nan ta fara tashi kenan. Ina roƙon Allah ma ba ni sun lalata yarinyar nan ba. Dan Allah ku taya mu da addu'a don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ku taya mu da addu'a. Muna nan Nasarawa State. Nasarawa State ne a Kwanga Local Government, a ƙauyen Nunku, Nunku. Kusan mutane sun san Nunku. Dan Allah ku taimaka mana da addu'a. Gashi sun shiga handa kusa da garinmu, sun kwashe mutane biyar ne ko huɗu ne, ban sani ba. Dan girman Allah ku taya mu da addu'a. Wallahi tallahi ban san yadda zan samu kuɗin nan ba. Duka mu manoma ne, duka dangin mu manoma ne. Ku taimaka mana, dan Allah ku taimaka mana da addu'a. Don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi yau kwanan su 5 kenan, yau kwanan su 5 kenan suna tashi da lokacin gaba.
To ina ganin sai mu tsaya nan, kuma kar ku manta da abubuwan da nake ta yi muku wasiya da shi cewa don Allah ku sa wannan ƙasa cikin addu'a, musamman dai arewacin Najeriya, ko hagu babu balle dama. In dai baka san ko ina ba, in kana da ƴan uwa ƙauyuka, don Allah ka buga ka ji halin da ake ciki. Kuma shugabanni sun yi shiru, shi yasa nika mamakin ɗan arewa mai lahiyayyen hankali wanda zaka gani yana tallar gwamnatin Bola Tinubu. Don wallahi mutum dai mai lahiyayyen hankali yana da bai da matsalar taɓuwar ƙwaƙwalwa, ka gani yana tallata wannan, to wai da ta yi ma mutanen arewa ne. Dama amfanin demokuraɗiyya shine mi ka kawo ma mutane wani abu na ci gaba. Tsakaninku da Allah, ci gaba ta kawo mana ko ci baya? Ta haddasa muna kiyayya tsakanin al'umma, ta haddasa muna kashe-kashe, ta haddasa muna abubuwa. Yanzu ka ɗauki misali, jiya wayuwar garin yau nan jihar Sokoto, Sabon Birni, ƙauyen Lajin Gewod, haka fa 'yan ta'adda yaran Bello Turji sun ka shiga sun ka kashe mutane guda biyar, sun ka kama wasu, sun ka ɗauke su, sun ka ta yi. Shugabanni haka ba a yi komi ba. Kun ji kwanan baya abin da ya faru satin gada ya wuce, kun ji Bodinga, kun ji ga sauran ƙauyuka nan. Duk abin da kuka ji nan iri ne ka faruwa Zamfara, iri ne ka faruwa Kaduna, iri ne ka faruwa Neja, iri ne ka faruwa Kebbi. Kuma shugabanni sun yi shiru, kuma wallahi suna da abin da ya kamata su yi. Missa abin da ya dame su zaɓen 2027.
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka rushe wagga demokuraɗiyya. Ya Allah, ka ruguje wagga demokuraɗiyya. Ya Allah, wannan demokuraɗiyya da sassababan muna zubar da jini, ya Allah ka roshe ta. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, duk wanda adda manuha na ya kawo mu al'umma ci gaba, ko ina yake, Allah ka taimake shi. Ya Allah, duk wanda adda mugun nuhi game da wannan al'amari na jinin al'umma, ya Allah ka san shi, ka kare shi. In za ka kare shi, ka kare shi ga tsara. Wai ba ku mamakin cewa duk waɗanda sun kai mitin za su yi juyin mulki, tahiya akai a kamo su? Akwai waɗanda wata ƙasa an ka tura an ka kamo su. Amma duk waɗanda ka yi muna ta'addanci, a kashe 20 yau, a kashe 30 yau, a kashe yanzu har an bar lissahi arewacin Najeriya. Mutum ya isa ya zo a nan bare yayi abin da yake yi gabacin Sokoto, ya isa ya zo a Akwa Ibom yayi abin da yake yi Zamfara, ya isa ya zo Edo yayi abin da yake yi Kebbi. Haka fa abubuwan suke. Kuma abin da zai baku mamaki, na faɗa muku, ba a hukunta 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Duk abin da kaka jin gwamnatin tarayya na faɗi, su sun san ƙarya na, waɗanda aka faɗa ma sun san ƙarya na. Abin da zai nuna muku haka, duk kwamandodin 'yan ta'adda an da ta zuwa a ce muna an zo an kai hari, an yi kaza, a faɗi kwamanda guda na 'yan ta'adda da an kai kotu an kai ma hukunci. Tsakaninku da to ina suke? Ni ka faruwa in an kama kai su aka yi aje gidan yari. Ana kai su gidan yari, sai ƴan uwansu su koma su kama wasu mutane, sai su ce in ana son su saki waɗannan, a sako musu kwamandodinsu. Saboda rashin imani, sai gwamnati ta gewaya a ce su rubuta sunayen kwamandodinsu, sai a koma sakin su, su koma su sai makamai su ci gaba da kashin mu. Tsakaninku da Allah, yaushe wannan abin zai karewa? An yi declaring ɗinsu cewa 'yan ta'adda na. Ya kamata sojoji na zuwa a yi musu lebur. Wallahi in ana so a ƙare wannan matsala, kai tsaye ana ƙare ta. Ya za a yi a ƙare ta? Babu wani kwamanda cikin kwamandodin 'yan ta'adda da ba a san location ɗin da yake ba. To tunda an san location kaza ɗan ta'adda wane yana nan, location kaza ɗan ta'adda wane yana nan, kawai gwamnati ta yi declaring cewa duk wanda ya san bai cikin 'yan ta'adda, a zagaye wuraren da sojoji, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Neja, Kebbi, a zagaye dazuzzukan da sojoji, gwamnati ta ba da 24 hours, duk wanda ya san ba ɗan ta'adda na ba ya hito ya mika kai ne ga sojoji. Awa 24 na cika, a yi bombing ɗin dajin gaba ɗaya. Ni zai hana a ƙone su don wasu su zauna lahiya? Amma saboda uwa gare su bakin murhu, manya a gare su cikin gwamnati ba su yadda a kashe ƴan uwansu ba, to ko da musu su ba kashe mu. Shi yasa nika ta ba ku shawara cewa wallahi yanzu mallakar bindiga ya fi mallakar mota muhimmanci. Don ko an kama ka, babu abin da za a yi, a ba da kuɗi a yi ma bidiyo, a ba ka kashi, ƙarshe a kashe ka. Sun yi zina da matan mu ko ba su yi ba? Nan jihar Sokoto abin da ya faru, mota haku tuna abin da an kai ma mota da mutane ciki, haka yaran Bello Turji sun ka tare, sun ka ƙone mutane suna ɗaɗewa ciki. Wai tare da haka kuma wai ƙarshe sai ka ji ana cewa wai ana son a zauna da su. To a zauna da su a yi ne? Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Muna roƙon Allah shi muna maganin su. Ya Allah, wannan gwamnati in tana da nufin gyara, da mataki na jiha har na tarayya, Allah ka ba su iko su gyara. Ya Allah, ka ba su iko su gyara. Ya Allah, Ahmadun Alu, ka sani Allah ya hita batun ƙauyuka, Allah ka jawo hankali ne ya gyara. Ya Allah, ka sa ya kula da mutanen ƙauyuka. Ya Allah, in bai gyara, Allah ka kihe shi. Ya Allah, in bai gyara, Allah ka kihe shi. Ya Allah, in Ahmadun Alu bai gyara, Allah ka sa kahin 12 ya faɗi. Ya Allah, suna ganin suna da izza, suna da ƙarfi, suna ganin dole su ci zaɓe. Allah kai ne Al-Aziz, ya Allah kai wa'azi da Ahmadu Alu. Ya Allah, ga gwamnatin Bola Tinubu nan, Allah, suna ganin dole sai sun ci zaɓe, ba yadda za a yi da su. Ya Allah, in suna gyara, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in suna gyara, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, in ba su gyarawa, Allah ka kashe Bola Tinubu kafin 2027. Ya Allah, ka ɗauke shi kafin 2027. Ya Allah, duk gwamnonin arewa wanda duk bai ɗau wani mataki game da harkar tsaro ba, ya Allah ka kare shi. Ya Allah, ka sa kafin 12 sun faɗi, sama ta faɗo. Abinda ka faruwa yanzu, 'yan siyasa, wallahi bala'in da muke fuskanta arewacin Najeriya, shi yasa manzon Allah cikin hadisi sahihi ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Saboda ni manzon Allah ya ce fitanan ka kida illaili muslimin. Don shi manzon Allah ya ce akwai fitinu da attahe kamar yankin dare mai duhu. Ku kalli sigar da annabi ya amfani da ita, badiru bil a'mal, ku yi gaugawa ku yi ayyuka na ƙwarai. Sai manzon Allah ya ce akwai fitinu tahe, mutum zai wayi gari yana musulmi, kafin marece ya zama kafiri. Ya kai marece na musulmi, kahin sahe ya zama kafiri. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, yana sayar da addini ne da yan taskoki na duniya. Da abin da mun ka sani, in an ka taba dan siyasa, to yana da abin da ake kira sojan baka, masu zuwa gidan rediyo su kare shi. Kun san abin da yan siyasa ka yi yanzu? In an ka taba su, malamin addini suka ɗauko wa haya. Kaga malami na zanzana kamar ɗan tauri, sai ka rance da Allah wai me faru? Ka aza wani abu ya faru kamar a yi girgizar ƙasa, wai wani katon banza shi kariya. Shi ho wannan katon banza da aka kariya yana can da gidaje da mallaman cibbo, kuma in zai ɗauko waɗanda za su yi mai cibbo ɗin, kai kana ahalin sunna, kuma sai ya haɗa ku tare, ya haɗa ku wani gida a raba muku kuɗi. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, Da mallaman addini da 'yan social media tare ake haɗa su, ana raba musu 'yan kuɗi, 'yan kuɗin lala. Don Allah, kaskanci ya zo ko bai zo ba? Shi yasa duk wanda sun kaga malami na ko baki sai su yi dariya su ce bashi jibi da ya ga sako kana jin ya ce ba mai son addini irin mu. Akwai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila. Manzon Allah ce kai, bawan dinari ya lalace, ma'ana ya taɗe ya kaɗe, bawan dirhami ya kaɗe. Ni manzon Allah ka nihi ma'ana bawan naira, bawan dala ya kaɗe. Don Allah, ni za a baka wanda ya kai mutuncinka? Akwai abin da yanzu da yan kani wato da mallaman addini bugu guda gwamnati kai musu da yan kani yadda ake zuwa, wallahi yadda kun kasa ana cinikin dan ƙwallo, ya zo ya buga ma a ce filiya na za a sauwa, ya zo buga ma wanga kulo. Haka fa yan siyasa kowa malaman addini sai a kira ka akar maka Allah ya ce mallam wani fa ya matsa muna, ya za a yi? To ranka daɗe, a yi abin da ya kamata. Sai a dan jefa mai wani abu, sai haka shi na ta zanzana, wallahi mu ba mu da sauran wani in ba wani ba arewa. Wai wani katon banza na ɓarawo. Na faɗa muku hadisa Allah mai tsarki na bai karɓa sai mai tsarki sun yi kusan ba da aiki arewacin Najeriya. Akwai matsala ko ba matsala? To ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kihe su, ya Allah ka kihe su, ya Allah ka jarabe su da faɗuwa zaɓe, Allah ka izo musu juyin mulki, ya Allah ka sa a yi jirkice, manya su koma ƙasa, ƙanana su koma sama. Ya Allah, duk wanda adda abin da yake bai ba, ya Allah ka kare shi. Akwai wani abu? Subhanakallahumma wa bihamdika.
Mun ji wani labari da ake shigo da shi cewa 'yan ta'adda suna harin wai za su shigo Kano. Sai wasu suna cewa wai Kano muna da 'yan daba. A ba mu da 'yan daba. Ba mu da 'yan daba, muna da Allah. Kuma muna roƙon sa ya mai da kai da su kansu. Masu cewa ai Kano ba kamar ragowar garuruwa ba ce fitina, ba a gaya mata haka. Wa muke takama da shi? Allah. Da kuma shugabanni adalai da muke samu. Allah ka ban mu da shugabanni adalai. Da haka wannan yana daga cikin abin da shaiɗanun mutane suke amfani da shi, azabtar da mutane da yunwa don su dinga biyan buƙatar su da mutane. Dujal fa suna da yawa fa. Kun ga wannan AI ɗin nan da ya shigo, AI ne ko? Shi ma dujal ne. Dujal ne dan zai batar da mutane da yawa. Wannan AI din da kuke gani, sai mutane sun bi shi a hankali wallahi. Akwai ci gaba, amma fa a bi shi a hankali domin zai zo da abin da zai ruɗu hankalin wawaye. Su Yahudu, ba a taɓa yin halitta mai sharrin ba Yahudi a duniya ba, kuma wanda ya iya makirci, ya iya khida, ba a taɓa yin kamar ba Yahudi ba. Makiri ne, azzalimi ne, kuma cikin ruwan sanyi yake yaƙi, yake kuma canza salon yaƙi. Yanzu duk bala'in nan ba da muke ciki a Najeriya, wallahi al'azim sharrin Yahudi ne. Wannan fa kidnapping da Boko Haram da duk wani abu da kake gani ba, kar ka ɗauka shugabannin nan na Najeriya su ma haka suke so. A iya zato na akwai makiran da suke ƙarƙashin ƙasa wanda suke kitsa wannan bala'i. Shi ba Yahudi idan yana so ya halaka ka ko ya mare ka, to ba da tafin hannunsa zai mare ka ba. A gidanka ɗan da ka haifa zai sa wa fikirarsa da tunaninka a gabansa wata nan ya zo ya mare ka, ɗanka ya mare ka, kuma marinsa ne. Ba Yahuda mutum azzalimi, ba sa ƙaunar mu ko kaɗan, ba sa son musulmai. Allah ya gaya mana a sha'anin manzon Allah: walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me tattabi'a me, har sai ka bi tafarkin su. Annabi Allah ne yake ga annabi ba za su taɓa yadda da kai ba. Yahuda ba sun taɓa wa annabi wani makirci ba, suka gayyace shi wai ya zo za a yi sulhu, za a yi waye, za su bi addini, za su karɓi musulunci. Ashe ƙarƙashin dutsen da suka zo za su ga masa shimfiɗa ya zauna a yi mitin, sun ɗora wani ƙaton dutse da wasu mutane, yadda annabi yana zuwa za su gangaro da dutsen ya danne shi ya mutu. Akan hanya Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya masa kar ya je zauna, ga abin da Yahudu suka shirya maka. Da Yahudi ya fata ba annabi sammu a cikin naman akuya ya ci dan ya mutu. Tun a da ba sun san su saka guba a cikin nama, a dafa nama ba za ka gane ba, ka ci kana jin daɗi kuma mutuwa za ka yi. Yahudawa ba za su taɓa son musulmi ba. Da haka idan ka saki jikinka da ba Yahudi, ka yi asara. Shi ba zai so ka ba har ka koma ga Allah. Allah kare mai tsari. Wannan an gane wannan. La taqumu sa'atu, ana nufin alkiyama ko ba za ta taɓa tsayawa ba, in ji annabi, hatta yuqatila almuslimuna alyahuda, har sai musulmai sun yaƙi yahudu, hatta yakhtabi'a alyahudiyyu min wara'i alhajari wa shajar, har sai ba Yahudi idan ya ji azabar yaƙin da musulmai za su gada mai, zai je yakhtabi'a, zai ɓuya, al-yahudiyyu, shi wannan ba Yahudi a ina zai ɓuya? Min wara'il hajari, a bayan me?
Dutse, washajar, a bayan mai bishiyu, za su je su dinga ɓuya, suna ɓuya. La taqumu sa'atu hatta yuqatila al-muslimuna al-yahuda hatta yakhtabi'a al-yahudi min wara'i al-hajari wal washajari. Ina ba za mu wannan. Za su dinga ɓuya a bayan mai duwatsu, za su dinga ɓuya a bayan mai bishiyu. Duk inda suka samu gurin ɓuya za su je su fake dan kada musulmai su yaƙe su. Fa yaqulu al-hajaru, sai dutse ya buɗe bakin sa yi magana da yaren Larabci, washajaru, haka shi ita ma bishiya ta buɗe baki ta magana da yaren Larabci. Ya muslimu, ya kai wannan musulmi da kake jihadi, hada, sai su ce yahudiyun, haka ne ko? Hada yahudiyun, ga wani ba Yahudi nan, khalfi, a baya na, ni wannan bishiya ko ni wannan dutse ya buya. Ta'al, zo, faqtulhu, ka kashe maƙiyin Allah. Faqtulhu, ka kashe wa kenan? Wannan ba yahude da ya buya a baya na. Ina ba ta mai wannan. Illal gharqat, sai wata bishiya da ake cewa gharqat, fa innahu min shajaril yahud, domin ita bishiya ce da take daga Yahudawa. Yahudawa da suka yi da tanta suka bata ruwa, takan yi musu kara da alfarma. Bishiya ce ta ‘yan wuta. To ita idan suka ɓuya a jikin wannan bishiyar sai ta shiru, ba ta tona musu asiri. Kaga wannan la'ananniyar bishiya ce. Eh, wallahi da za mu ganta sai mu tsitsige ta, mu tsine mata albarka, tunda ba za ta bayyana, ba za ta tona ba Yahudi asiri ba. Dutse ma ya san maƙiyin Allah a ƙarshen zamani. Kenan wannan annabi da ya ce la taqumu sa'a, kenan wannan abin ba zai faru ba sai yaushe? Sai an zo qurbu sa'a, dab da tashin alkiyama abin zai faru, ta yadda za a ji dutse yayi magana. Yanzu a nan waye ba mu wannan labarin? Annabi ko? Mun yadda. Amma dan Qur'ani sai ce kai kai kai, yanzu sai dutse yi magana ko? Dan Qur'ani ya ce yanzu ya za a yi bishiya ta yi magana? Wannan ai an raina muku hankali. Sai mu ce kai jaki, aku kuturu ma fa tana magana ko? Aku a ƙa'ida yanzu ka taɓa jin rago ya ce zo ya kai Habibu? Ka taɓa ji? Amma yanzu idan ka samu aku sai ta ce Habibu zo, Habibu zo. Duk abin da ake maimaitawa a gida sai ta riƙe. To Allah yakan ba wa wasu abubuwa su yi magana. In ka ce za ka ƙaryata wannan, kamar za ka ƙaryata Allah. Dan Allah ya ce al-yawma naktumu ala afwahihim, me zai magana? Wa tukallimuna aydihim. To sai ka ce to Allah magana yake. Dan Allah ya ce yanzu hannu ne zai magana, ba yaushe ne kuma alkiyama. Hannu ne zai magana, ba baki da ya saba zance ba. Ta haka kar ka biya wannan. Addinin mu addini ne da aka gina ne akan imani kawai. In annabi ya baka labari, huwa sadiq al-masduq. Suna cewa rudadde shine wanda ya bari duniya ta wayayye shine wanda ya fahimci wannan duniya ta ruɗe. Duk yanda kake jin daɗin ta sai ka barta, duk yanda kuma ta zuga ka sai ta sauke ka. Kai, duniya bala'i kenan. Wani fa yana cikin gudanarwa da morewa ba, duniya za ta yi masa dariya kawai. Mutanen za ta saka kaɗan yi dariya ko? Duniya kenan. Kana cikin dariya sai ta shuro ba talauci. Ka ɗan fara samun kuɗi, kana gani yanzu ka wuce sa'a ko, kawai sai kuma ta canja. Duk abin da ka tara, gida ne ka gina, bene ne, motoci ka siya, wallahi sai ka rasa yaushe aka yi maka sai da su. Sai ga ka dawo dai kai ne back to the back point, wai ga ka kana neman gidan haya, baka ma da inda za ka kwana. Duniya kenan. Mutum nawa ne ya kuɗi na mamaki? Eh, kuɗi fa na mamaki, amma wallahi zai dawo zero point. Shi kansa ba ya dinga kallon kansa yana mamakin kansa, wai ni ne wani. Daga nan sai kaga stroke, sai hawan jini ko in ba imani lafiyayye ko kuma ba a samu garkuwar jiki lafiyayya ba, shikenan sai kuma mutum ya shiga cikin wata nadama. Daga nan kawai sai dai a hakura a tafi makabarta kuma ya mutu a je abin da shi zance ya kare. Wallahi na taba ganin wani uwar gwamna a kafa, wallahi a kafa yana tafiya, gwamna wallahi. Ya rasu shi ma yanzu. Wallahi ni da shi muka dinga kokawa lokacin za a je abin da wani bawan Allah ya rasu. A kafa wallahi yana tafiya, ba jami'an tsaro, babu mai kula da shi, babu wani mai cewa, yana tura mutane, mutane suna ture shi. Sai ma ya wuce a ce kaga wani ne fa wancan gwamna wallahi guda. Wani gwamna yana ba da labari ya ce ban san gwamnati tana da bala'i ba sai da na sauka. Ya ce a ce tutar nan da ake sa a gaban mota ta gwamna, kimarta da darajarta ta isa.
Ya ce rannan bayan mun gama gwamnati na zo, wani gwamna zai zo ya wuce, ya zo fu, ya ce da ina kan mota ina tuƙi, ya ce ni ma aka kora ni ƙasa. Ya ce sai na tuna mu ma haka muka dinga yi mutane. Yanzu an gama gwamnati babu shi, an gama me? Duk wannan gwamnonin ba za su sauka, har shi wanda nake son nan zai sauka, wallahi zai sauka, kuma ni da shi normal. To dole haka za a yi, duk wanda kuma wani ne zai zo, haka duniya take. Ba a daina yin ta wai fadan kai ko kai ka mutu ko ka shi, wallahi ba za a taba daina ta ba sai ran da Allah ya kare wata. In ka gama huɗu ma ka zo ka sake yin huɗu, za ka tafi, wani kuma ya zo ya yi, wani ma zai tafi, wani ya zo ya yi. Yanzu haka watakila yau ɗin nan ta ɗau cikin gwamna a cikin ta bata sani ba. Kaga shi ba yanzu aka cikin sa ba sai yayi wata 9 tukunna, sannan a je ne borim a yi naƙudarsa, sannan a zo a yi renansa, a yaye shi, a sa shi a makaranta, kuma wallahi gwamna ne bata ma sani ba. Kila ma tana ƙauye. Haka Allah ya tsara. Wasu kuma har a ƙare duniya ba za a yi gwamna a dangin su ba, sai dai ya dinga ji a dangin wasu. Ba za a yi a gidanku ba. Ka san wannan haka Allah bai tsara. An yi gwamna a gidan suwa da gidan suwa da kai ba lalle a gidanku ba. Ni kuma ina da tanni gwamna ne za a yi a gidanmu kuma ni ne. Ko ba haka ba? In Allah ya bani sai ka hana. In zama gwamna, in yi darasi kuma in ni ne gwamna. Allah kuwa kaga odile duk su zo su zagaye na, an gama kuma mu je mu aikin gwamnati. An bayyanta wai malamai bana duk sun fito su ma takara suke. Kai, wannan duniya, wannan duniya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ba fa laifi suka yi ba, amma dai ni ba na fata Allah kar ka ban gwamna. Waye wannan kawai raha ce, saboda karatu wani lokacin sai da raha.